Shehu Tijjani, ala ya khatma irfani, idan ka zo ga Usmani, ga masu biyar ka sanya ni, Allah Allah, ina cikin su Tijjani, a domin ni ina son ka, ina ƙaunar masoyanka da dukkan 'yan ɗariƙarka, ina so in ji zancenka, Allah Allah, na amiya Shehu Tijjani, Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه حق جل العظيم.
ومن أخلاقه الكريمة النافعة.
To, bayan dawowa daga dogon hutu da muka yi na wata guda da ɗoriya, ko mu ce fiye da kwana 50, so yau mun dawo karatunmu na Jawahirul Ma'ani bayan gama hutun Maulidi. Kuma mun tsaya a yadda ake maganar Shehu Tijjani, ɗabi'un shi, halayen shi da abin da ya kama da haka da ladubbansa. Don haka yanzu, kamar yadda aka ji, za mu tashi min akhlaqihil karimati, daga cikin ɗabi'un Shehu Tijjani da suke mai girma. Na'am.
النافعة الأميمة.
Wadda take mai amfani, al'amimatu, mai gamewa, masu taushi.
الحنانة والشفقة.
Shi ɗane alhanana shine tausasawa, washafaqatu, da kuma tausayi.
نعم، والرأفة.
Warrafata, da dai tausayi. Ka san kalmar wato jin, akwai a Hausa muna cewa jin kai, tausayi, kamar sauƙaƙawa, irin wannan dai. To za ga Larabci suna ƙoƙari su bambance.
Na'am.
Kaga alhananatu tausayawa, ashafaqatu tausayawa, arrafatu shi ma jin kai, ko a ce tausasawa, da rahmatu shine jin kai.
نعم، لا تجده إلا أطوفا
Ba za ka samu Shehu Tijjani ba sai yana mai ainihin adubi wa tausasawa, mai tausasawa dai, mai bi a sannu sannu.
شفيقا. رفيقا. يهن على المسلمين.
Yana mai tausasawa musulmai.
ويرق للمساكين.
Yana da tausasawa miskinai.
ويعلم لمصابهم.
Wa ya alamu limasaibihim, shi zai yana jin raɗaɗi limasaibihim, daga ainihin musibin da suke samun su.
ويشفق لما بهم.
Na?
ويشفق لما بهم.
Yana tausayawa abin da ya same su.
ويلائف ذوي الحاجات.
Yana mai mulaɗafa ga ma'abocin buƙata. Ma'ana an ce mulaɗafa, tausasawa, idan mutum yana da buƙata, ko da alal akalli ya zo an mai kaza, abu kaza ya same shi, buƙata ta 50,000 ta same shi, to in ya zo ko ta 1,000 masa, yana tausasa masa, kuma yana ga yadda zai ya ƙara gwargwadon iko.
ويواسي ذوي الفاقات.
Wanda suke masu tausayi kuma idan masu talauci kuma yana yi musu muwasati, wato yana rarrasa su. Ku yi haƙuri, haka Allah ya kaddara, shi ma wannan lada ne, kaza kaza kaza, shine muwasati.
ويود ذوي الاقتراب.
Yana ƙaunar waɗanda suke wai waddu.
نعم.
Yana son wai waddu ne.
ذوي الاقتراب.
Ma'abuta, yana son ma'abuta bakunta.
نعم.
Ma'ana mutane baƙi wanda suke musamman a lokacin da ka san an fi samun irin wannan, mutum ya taho daga wani gari zai je wani gari, ba kamar yanzu ba yadda mutum zai ɗau mota cikin jirgi cikin ƙanƙanin lokaci ya tafi ƙasa kaza, ya wuce gari kaza.
نعم.
Yau wato irin wani ana yawan samun baƙi wanda ya zo wucewa ne zai je wani gari, to Shehu Tijjani yana ko kuma wanda ya bar garinsa ya dawo wajen wani gari domin neman ilimi, kamar almajirai mu a wajen mu.
أكثر من ذوي الاقتراب.
Fiye da wanda suke makusantansa. In mutum baƙo ne, mazaunin da ba zaunin gari bai zo baƙunta, to yana tausaya masa fiye da wanda yake makusancinsa.
ويميل إليهم.
Yana karkata zuwa gare su.
ويتأطف عليهم.
Yana tausaya musu.
ويجالسهم.
Yana zama da su.
ويوانسهم.
Yana jin, yana ainihin ɗebe musu haso.
نعم.
Wa yu'amiluhum, yana yi musu mu'amala, wa khususan ahlul fitrati salimati minhum, musamman ko duk babu a nan.
وينازلهم. Eh, akwai ma وينازلهم.
To, yana zulum, yana musu munazala. An ce munazala shine kar ka ga kai gwamna ne, sai ka ga talaka yana yawo a gari da silifa da kodaddiyar riga, ka ce ba za ka miƙa mai hannu ku gaisa ba, ko ba za ka zauna a majalisin shi ba saboda nan ai akwai ƙura. A gane? To a ƙa'ida idan babban mutum ana so yi mu'amala da na ƙasa da shi, sai ya yi munazala, ya sauko daga sama ya zo ƙasa. Yau ba munazala waccan ta faɗa ba, akwai munazala za a ce wanda ya yi munazala da wani ta faɗa. To ana munazala mutum ya sauko ƙasa ƙasa, Na'am.
نعم. ويعاملهم.
Yi musu mu'amala da irin yanayin da suke ciki.
وخصوصا أهل الفطرة السليمة منهم.
Musamman ma'abocin ahalin fitarati, wato ma'abuta kyawawan ɗabi'a daga cikinsu.
الذين لا يضمرون من سريرتهم.
Waɗanda allazina
لا يضمرون من سريرتهم.
Wanda ba sa ɓoye abin da yake zuciyarsu.
مثقال ذرة.
Wani abu, wato komai za su faɗa tsakaninsu da Allah.
وكثيرا ما نراه يضرهم.
Da yawa za mu ga Shehu Tijjani ma da rahu ya birru ne, ba in ka ce ya birru Ya barru, yana yin biyayya da su, ma'ana da Allah yake cewa laysal birru an tuwallu wujuhakum qibala, walakin albirru man amana billahi wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin wa atal mala rabbi zawil qurba, wala shine birrin da ake nufi a nan, biyayya ba kalma ce jami'a ta tattare abubuwa da dama.
نعم. Ya barru. نعم. نعم. ويرفق بهم.
Yana tausasa musu.
ويرحمهم.
Yana jin kansu.
ويكرمهم.
Yana girmama su.
ويعجبه حالهم.
Halinsa yana burge su, yana burge shi da yana ce wannan mutum ya san mutum ne sadiki, mai faɗar abin da yake zuciyarsa tsakani da Allah.
نعم. ويثني عليهم بظهر الغيب الثناء الجميل.
Idan ba sa nan suka ga yana yabon su, ce ai wani mutumin kirki ne, wani kaza ne, wani kaza ne.
نعم.
Shi ne ma'anar bi zahar gaibi din.
نعم. وما شكا له أحد مرضا.
Wani ɗaya bai kawo Shehu Tijjani cewa ba yi da lafiya ba.
ولا ألما.
Ko wani raɗaɗi na ciwo.
إلا اهتم له.
Sai Shehu Tijjani ya kula shi.
واعتنى بأمره.
Ya dai kula da lamarin shi.
فلا يزال يذكره داعيا له.
Fala ya zalu ko?
نعم، يذكره داعيا له.
Ba zai gushe ba yana ambatan wannan abun, yana da masa addu'a.
نعم.
Ko kuma fala ya zalu, kamar yadda ya faɗa nan, bi zikrihi, Shehu Tijjani ba zai gushe ba da ambatansa, ma'ana da tuna wannan wanda ya kawo masa kenan a nan.
ويسأل.
Maimakon ya sukuru wani sai a ce bi zikiri, da tuna wannan wanda ya kawo masa, ko ya ce kai kawo kuwa da ya yi min kaza, ya zo ya ce mana kaza ya sami, to Allah ya yi masa, Allah ya masa kaza. Na'am.
ويسأله عن حاله بعد حين.
Yana tambayar sa Yana tambayar halinsa daga wani lokaci zuwa wani lokaci.
حتى يكشف الله ما به.
Har Allah ya yaye wannan mutumin wannan masifa.
ويفرج الله عنه.
Ya yaye, Allah ya yi masa tafriji, ya buɗa masa.
وما أبصر ذا مصيبة.
Shehu Tijjani bai taɓa ganin wani mutum mai masifa ba.
إلا رق له رقة عظيمة.
Sai ya tausaya masa tausayawa mai girma.
ويدعو له.
Ya masa addu'a, kai ma da ya wuce kaga kaza yana damun sa, Allah ka sauƙaƙa masa.
ويقول: أعاذنا الله بفضله من بلائه.
Yana cewa: Allah mu kuma ya kare mu daga abin da ya same shi. Akwai aiki da hadisin nan ko da yake cewa idan ɗaya Allah ya jarabi ɗayan ku da to kai ma ka ce Allah ka tsare ni daga abin da ya same shi, ya ba da Allah ya gode maka da kawai, amma wala yusmi'u zalika ko kada ya bari shi wanda aka yi masa, kada aka yi masa.
نعم. نعم.
Eh, na'am.
نعم. فهذا دينه.
Wannan shine ɗabi'a Shehu Tijjani.
نعم. وجعل الوجه الكريم متقبل مثواه.
Allah ya sanya ainihin wato a fuska wadda take mai girma da zamo wannan shine majuyarsa da makoɗan da makomarsa.
نعم. ومن أخلاقه العظيمة.
Yana daga kyawawan halinsa masu girma.
التي سبق فيها من قبله.
Wanda Shehu Tijjani ya rigayi wanda suka rigayi shi a cikinsa, a cikinta.
نعم. وأعجز من يأتي بعده.
Ya gaba ya kuma gajiyar da wanda zai zo bayansa.
التواضع والأدب.
Kankan da kai da ladabi.
نعم. وحسن الخلق.
Da kyakkyawar ɗabi'a. Da mu'ashara, wato mu'ashara shi ma dai mu'amala ta yau da gobe.
والمعاشرة. نعم. رقيق القلب.
Mai tausasawar zuciya ne shi.
رحيما بكل مسلم.
Mai tausasawa ne ga duk wani musulmi.
متبسما في وجه كل من لقيه.
Shehu Tijjani duk wanda ya haɗu da shi zaka ga yana masa ainihin wato walau an talqa a kaka ko da ga ai manzo Allah yake cewa ka haɗu da ɗan uwanka wajen ka mutasimu, kana mai masa murmushi, to sadaka ne a gare ka.
نعم. نعم.
Shehu Tijjani duk wannan ba shine ta ɗibiƙin sunna a zahiri, a aikace, ba ta faɗa da baki ba. Na'am.
كل من لقيه يظن أنه أقرب إليه.
Duk wanda ya haɗu da Shehu Tijjani sai ya dinga tunani haka kuma halin manzon Allah yake. Yauwa, Abubakar ya zafi kowa kusa da wajen manzon Allah kai yake, Umar ma haka zai ya fi kowa wajen manzon Allah. To haka wanda ma ba a faɗi sunansa daga sahabban manzon Allah ba, shi ma haka yake ji ma ya mafi Abubakar, in ba inda ba dan cewa Abubakar ana ganin sa matsayin waziri ba ko.
نعم.
To wani sahabi ma da ba a taɓa faɗar sunansa ba, shi in ya wajen manzon Allah zai ce ai ni na fi kowa wallahi mukami wajen manzon Allah, saboda ni in ya zo kaza yake min kaza yake. To wannan shi ne.
نعم.
لما يرى من طلاقة وجهه.
Saboda abin da Shehu Tijjani yake gani daga Shehu Tijjani na sakin fuska.
وحسن كلامه.
Da kyakkyawan zance.
وكثرة إقباله.
Da yawan fuskantar da Shehu Tijjani yake masa da yaro, a'a wane ne kaza kaza.
حتى إذا لقيه المحزون محزون
Idan har idan mai bakin ciki ya haɗu Shehu Tijjani, sai bakin cikin sai tafi saboda wannan mu'amalar shaɗin Tijjani yake da ya haɗu da shi.
زال حزنه. بمجرد لقائه. نعم. هينا.
Mai tausayi. Mai tausasawa a cikin kowane abu.
لينا في كل شيء. حتى في مشيه.
Har a tafiyar Shehu Tijjani.
يذكرك قوله تعالى.
Wal mashiyul huwaina wa ko kamar yadda ake faɗa a cikin lamarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ce wal mashiyul huwaina wa ko tafiyar sa hankali, to haka suke kwaikwayon annabi, dan tafiyar sa haka yake.
يذكرك قوله تعالى.
Yana tuna maka faɗin Allah da yake cewa
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا.
wa idza khadabahum jahiluna qalu salama.
الآية.
Eh, wato yana tuna maka da faɗin Allah da yake cewa bayin Allah haƙiƙanin wanda suka amsa sunansu ibadar Rahman, kaga nan bai ce ibadar lahi ba.
نعم.
Me yasa? Jalala ce, Allahu jalala ce, amma ar-rahmanu ba tausayi ne, saboda munasabar abin da zai zo a gaba. Su ne waɗanda mai Allah ne ce ibadar Rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna, ƙasan ma tausayin da suke tafiya suke a hankali don kada su tashi hankalin wani. Bai za ka ɗaba wani jahilai wanda musamman ɗaya su suka yi musu wani su adabi sai su ce salama, aminci. Kaga ana magana ce ta tausasawa bayan Allah, shi yasa sai Allah ya amfani da ibadar Rahman bai ce ibadar lahi ba. Na'am.
ما رأيت أحسن خلقا.
Ce ban taɓa ganin mai kyawun ɗabi'a ba sai dai Ali da Harazimi.
ولا أوسع صدرا.
Mafi girman ƙirji ba, an ce kinaya ce ta kuma wannan dai ta haƙuri. In an ce mafi mai yalwa ƙirji ko hissan wa ma'anar kenan, shine a baɗini duk abin da Shehu Tijjani yake ji yana ɗaukar sa ƙirjinsa ba tare da ya fito ya gaya wa mutum cewa ya ɓata masa rai ko ya ɓata wannan ba ko ya faɗa.
نعم. نعم. نعم.
Ya danne abin a zuciyarsa, to yalwa ƙirji kenan.
نعم. ولا أكرم نفسا.
Ban taɓa ganin wanda yake mai karamci ba na nafsi na rai, mafi tausayin zuciya, wanda ya fi kiyaye alkawari da soyayya, mafi yawan ilimi da wa fahaman da fahimta minhu fiye da Shehu Tijjani.
ولا أأدف قلبا. ولا أحفظ عهدا. وودا. ولا أكثر علما. وفهما منه. وفهما نعم منه. نعم. ومع جلالة قدره
Amma duk da girman alƙadarin Shehu Tijjani da ilimin shi, to zai ga ya tsaya.
يقف مع الصغير. نعم.
Shi ne munazalar da na faɗa ɗazu.
نعم.
In ƙaramin yaro yanzu sai sun kuya masa su magana su yi abu. Na'am.
ويوقر الكبير.
Yana kuma girmama babban babba ya zo sai girmama shi saboda dattijo ne.
ويجالس الضعفاء.
Ma'ana in kuma in ma sarki ne to zai yi masa ainihin tauƙiri. Na'am.
ويجالس الضعفاء.
Yana zama da maraunana,
ويتواضع للفقراء.
yana tausayawa ga talakawa don koyi ga manzon Allah alaihi salatu wassalam.
اقتداء برسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا يقصد أحد معاربته بشيء من العلوم.
Baya nufin ɗaya wani wala ya me?
ولا يقصد أحد معاربته بشيء من العلوم كلها.
Shehu Tijjani ba wani mutum da ya guda ɗaya da yake nufin ya fuskanci Shehu Tijjani ya yi adawa ya mu'arada da shi, fito na fito da shi kenan a fuskar ilimi, sai Shehu Tijjani ya turmutsa hancinsa,
إلا أفحمه. فيبقى متحيرا
sai ya wanzu abin ruɗarwa,
متعجبا
mai ladabi, muta'ajiban mai ta'ajibi
من غرائب العلوم والفهوم.
daga ainihin garibai na ilimai da fahimta.
وهو ممن جمع الله له العلم والعمل والولاية الكبرى.
Shi Shehu Tijjani yana daga cikin wanda Allah ya haɗa musu ilimi ko wal da aiki da kuma wilaya wadda take mai girma.
نعم. والعمل والولاية الكبرى. وارتقى في ذلك نعم إلى النهاية مع الحرص
Ya hau sama zuwa ƙololuwa tare da kwaɗayi wacce buƙata alal khalqi da tausayi ga halitta,
والشفقة على الخلق مما يقربهم إلى الله تعالى
ga abin da zai kusantar da shi zuwa ga Allah ta'ala,
والصبر على إزايتهم إلى الغاية.
da kuma haƙuri na cutar da halitta suke yi ko a jaral azabin nan da ake magana.
نعم. إلى الغاية.
Ya kai matuƙa akan wannan,
نعم. إلى ما وضع له في القلوب من الهيبة العظيمة
bisa abin da aka ɗora shi na haiba wadda take mai girma da girmamawa ne,
والإجلال مما لم يؤت لأحد.
abin da wani ba a bashi ba a zamanin shi
نعم. من العلماء والأولياء والزهاد وغيرهم.
daga malaman zamaninsa da waliyan zamanin da masu gudun Duniya da waninsu.
ولهذا صار الناس
Don haka ne ma sai mutane suka dinga towa zuwa Shehu Tijjani daga garuruwa masu nisa, suna neman albarka da shi, suna karɓar ilimi daga gare shi, suna dogara da shi a cikin lamarin addini da na addini da na duniya da na lahira.
من أقاصي البلدان يتبركون به ويأخذون عنه ويستندون في الأمور الدينية والدنيوية والأخروية. فلا تجد من يقاربه في الرحمة
Ba za ka samu wanda yake kusa da Shehu Tijjani ba cikin tausayinsa da kuma shiryawa kusa ga halitta.
والإرشاد للخلق فضلا عن مثله.
Balle ma ka samu wanda ya kama da shi ba, wanda ya kusa da shi ba wanda ba za ka samu ba wanda ya misali da shi.
نعم. ومع هذا كله رضي الله عنه تجده يتواضع في نفسه لله
Tare da wannan Shehu Tijjani za ka tarar da shi yana kankan da kai ga Allah a cikin lamarinsa, cikin zatin Allah da bayin Allah, ma'abucin ahalin nisba zuwa ga Allah.
وفي ذات الله لعباد الله أهل النسبة إلى الله وأهل البيت النبوي.
Wannan mun yi magana sadama a baya, ahalin gidan annabi yadda yake jin nauyinsu,
نعم. وكل ذي نسبة دينية
da duk wani wanda yake da wata daraja ta addini da soyayya a cikin ta imani.
ومحبة إيمانية. أما في نفسه فلا يرى لها قدرا ولا ينسب لها أمرا
Amma shi a kaikin kansa, Shehu Tijjani baya ganin ɗaukaka kansa, baya danganta mata wani lamari,
ولا يرى استحقاق شيء على أحد.
baya ganin istiqaqin ya cancanta da wani abu fiye da akan wani. Wato duk abin da zaka ji ana faɗa a cikin Jawahirul Ma'ani, duk abin da masu inkari akan Jawahirul Ma'ani suke magana akan shi, ai Shehu Tijjani ya zuga kan shi, ya ce kaza, ya ce kaza, ai yayi munaqaza da wannan, ba haka ba ne ba. Akwai bambanci tsakanin wilaya ko da kuma ilimi da ɗaukaka.
نعم.
Ita wilaya idan ta zo maka, kamar haka Shehu Ibrahim ma yake cewa ai ya zuga kanshi a diwani ko? Ya zuga kanshi a diwani, ya faɗi muƙamin shi ko? Da yake cewa kamar da yake cewa a cikin usul jami'il masu kina bi habli ya qa'i wa man lam yukazzib raga jawbi ma ya fi fil ma'arif lam tara. To duk waɗannan tumbuɗi ne na halara.
نعم.
Idan abin ya zo a halara to dole sai ka masala wannan muƙamin, saboda tamkar gwamna ne ko shugaban ƙasa. Duk tawadu'i na gwamna dole sai ya tsaya ya yi aikinsa na gwamna, sai ya aikinsa na shugaban ƙasa. A gane in sarki ne sai ya aikinsa na sarki. To haka ma babi na wilaya yake. A babi na wilaya kai ne kudubi ko kai ne gausi ko kai ne ahalin tasrifi ko kai ne kaza, duk waɗannan ko mafatihul kunuzi, to muƙami ne a halara ta Ubangiji. To dole sai ka faɗi wannan muƙamin domin a san ka, a yi riƙo da kai, a amfana da kai a wannan babin.
نعم.
Yauwa. Amma idan ka zo yanzu misali cikin mu'amala ka zo ka tarar shi Tijjani a cikin sahabbansa, ai ba lallai ka gane ba. Yana mu'amalar sa normal, amma ranar da kuma wannan muƙamin ya juya to za a ce to ni Allah ya min kaza, ya min kaza. Yau mu je.
نعم.
Wala yastahiqu wala yara.
ويخدم نفسه وأهله.
Kamar yadda manzo Allah yake kenan sallallahu alaihi wasallam ko shi ma ka lura hadisan manzo Allah zaka ga idan ya faɗi ce ni inda ma ana Ibnu ko amatin yan baiwar Allah ce ta akulul qadida take cin nama kamar yadda kowa yake cin busasshen nama haka ne ma
نعم. نعم.
mahaifiyata ir ba wata bace ko ka gane. To amma wani wajen sai ya ce maka ana sayyidu wala da Adam wala fakhara. To irin wannan haka ne. To shine bambancin. Waya ka dubu nafsa wuce Tijjani ina hidimta wa kansa wa alau da alinsa, shi yake tashi kaza ya kaza. In dai ba abin da ya fi ƙarfin a ce mutum ya yi shi ba to a cikin gidansa zai tashi kamar yadda a misali za ka ga ya yi ya tashi ya goge nan ya share can, duk Shehu Tijjani yana yi. Haka ahalinsa wani abu ya tashi kama musu sauke zauna abubuwa duk wannan yawwa.
لا تستنكف نفسه عن فعل شيء كائنا.
Ransa ba ta jin kunya ko shine la tastanki ba ta jin kunya an fiye da shay'in cikin aikata wani abu ka'inan kowane iri ne, kowane iri ne.
نعم. ما كان. نعم. ولا يهب امتيازا
Baya son imtiyazi, wato a ce ya zama wani exceptional na daban.
ولا اختصاصا بشيء.
Eh, ko keɓantuwa da wani abu a ce shi in ya zo ya zauna to lallai sai an gan shi, misali mufahami wani ko kuma an ɗora mai wata kujera da za a ga ya bambanta da sauran malamai, sauran mazauna wajen, ko kuma ya ce sai ya sa wani nau'i na kaya ko riga ko rawani ko wani abu da zai bambanta shi da sauran. A'a, kamar yadda kowa zai fito ya saka irin kayan gari haka yake sawa. Yau yadda kowa yake rawani haka yake rawani, ba zai ya bambanta da wani ba. Na'am.
ويرى لغيره المزية عليه.
Amma har yana ganin fifikon wasu ma a kansa.
يقول: لعل الله يرحمنا في جماعة المسلمين.
Yana cewa Allah ya ji kanmu saboda sababin jama'an nan da muke tare da shi na musulmai.
وينسب لنفسه الأشياء الوبيئة.
Sai ya dinga rantawa kansa wasu abubuwa kaskantattu, ai ni ya mu wani mu masu kaza masu laifi kaza.
ولا يبرئ نفسه من حسنة ذميمة.
Baya baya kuɓutar da kansa.
نعم.
Amma ubari'u nafsi kenan daga wata ɗabi'a wadda take mummuna, aw fi'ilatin qadimatin, ko wata aiki wadda take qabihatin mummuna.
نعم. أو فعلة قبيحة. ويشهد حقوق الناس عليه.
Yana ganin haƙƙin mutane a kansa, dole fa sai dai musu sallama, sai na gaishe su.
ويقول
Amma mutum sai ka zo ya cika gari da da'awar sunna wani, amma in ka je duk mutanen nan masu sa Shehu Tijjani wallahi haka suke a garin nan, na san su ga sanan, wanda in ka je maƙotansu wallahi ba sai su musu sallama ba, amma ya cika rediyon Kano da Najeriya ana cewa shi ne shugaban mutane, amma maƙotansa akwai wanda a garin nan mai gadin sai ce bai taɓa yi masa magana ko sallama sai ran da zai sallame shi, saboda yana mai gadinsa. To irin wannan su ne sunna, su ne kuma za su ce wai suna magana akan wani, ba ma irin su Shehu Tijjani. Limaman unguwa da muka taso muka ga suna karatu, suna jagorantar sallah salawatul khamsi, wallahi sun fi waɗannan mutanen 100% nesa ba kusa ba a mu'amala da ɗabi'a, tare da cewa waɗannan limaman ba su haddace abin da ya wuce arba'un hadisi ba, Imam Nawawi, amma za ka ga ɗabi'arsu wallahi sai dai ka kwatanta su da manya-manyan bayan Allah ba su yi salihai. Mutum yana fankama yana fafakami shi wane ne.
نعم. ويقول: لم نوفي لمن عرفناه حقه.
Yana cewa ba mu cika ainihin haƙƙin wanda muka san shi ba,
ولا نستوفيه أبدا.
kuma ba za mu taɓa iya cika haƙƙin mutane ba.
ويقول: المؤمن هو الذي يرى حقوق الخلق عليه
Yana cewa mumini shine wanda yake ganin haƙƙin halitta a kan shi,
ولا يرى لنفسه على أحد حقا.
baya ganin wai yana da wani cin ƴanci haƙƙi akan wani.
وأما التواضع في الله لعباد الله فإنه يخدم بنفسه
Amma ƙanƙan da kai ga Allah ga bayan Allah, to Shehu Tijjani na hidimta a kansa, da kansa yake hidimta wa wanda ya jibince shi na daga sahabbansa da wasunsu a gida ko a tafiya,
من والاه من الأصحاب وغيرهم في الحضر والسفر، لا يبالي بأناء نفسه
baya damuwa da kankin kansa.
في ورد
Na?
ولا سفر ولا صدر.
Fi wardin wala sadirin, a cikin wato bijirowa ko komawa, ma'ana tafiya ko dawowa.
نعم. ولا يترك.
Warada a ce warada wane ya zo, sadara kuma ya tafi ko ya fita.
نعم. نعم.
To cikin shiga ko fitarsa baya wannan.
نعم. ولا يترك أحدا يشتغل بتعظيمه.
Baya barin wani mutum ya shagala da girmama shi
نعم. أو يميزه بشيء
ko ya dinga bambance shi, ai kai ne wani, ai kaza kaza kaza.
كتقبيل اليد.
Kamar ainihin irin sumbanta hannu, duk da ɗabi'a ce ta mutanen Magrib, duk wani mutum babba za ka ga ana kama hannunsa a gaisa, ko an gaisa sai a sumbanci hannun shi haka, ko a ɗan ɗora shi a goshi
نعم. ونحوه.
ko makamancin haka.
ولا يقدر أحد.
An yi sumahu, ba wani ɗaya da yake iya yi wa Shehu Tijjani tayi akan wannan a cikin wannan, baya ganin
نعم. بشيء من ذلك، ولا يرى نفسه أهلا لشيء من ذلك أبدا.
shi ahalin wani abu ne daban.
نعم.
Na
وأما أدبه
mu je.
وأما أدبه رضي الله عنه ظاهرا وباطنا.
Amma na dubban shi sai mu tafi da guji tunda za mu kai ƙarshen babi yau.
To.
Amma ladabin Shehu Tijjani na
نعم. رضي الله عنه باطن ظاهرا وباطنا في الشريعة المحمدية صلى الله عليه وسلم ومع الله جل جلاله فشيء بلغ فيه أقصى الغايات
zahiri da baɗini a cikin shari'a ta Annabi Muhammadu da Allah Ubangiji. To Shehu Tijjani abu ne da ya kai matuƙa a cikinsa, ya ƙwaƙware a cikinsa,
وبرع فيه بين أهل البداية والنهاية.
a cikin ala ahalil bidayati akan ahalil nihayati wal bidayati. Wato na taɓa wannan bayanin a baya cikin karatukan mu na baya. Sufanci yana da bidayatu da nihayatu. Yau makamata ne na cewa wani ya fara suluki har ya kai kaza, sannan ya kai ahalin nihayati. In an ce misali Fana'i akwai ma'anarsa a ahlul bidayati, akwai fana'i a ahlul nihayati. Me ma'anarsa? Akwai bambance bambance na.
نعم، حسب ما يعلم من ذلك من حاله.
Ta yadda ake sanin wannan daga halinsa wa maƙalihi da zancensa.
ويشهد له ما تقدم من خلاله.
Ya kuma yana gabata kamar abin da ya gabata min khilalihi daga ɗabi'un shi Tijjani wa af'alihi wa fi'alihi da ayyukansa.
والأدب عند الفقهاء عبارة عن القيام.
Da
والأدب عند الفقهاء
Shi kuma ladabi a wajen faƙihai
عبارة عن القيام
ibara ce akan tsayawa
بعد ما بعد بما بعد الواجبات
da tsayawa da sashin wajibai da sunnoni daga farillai falaloli da abubuwan da suke na kwaɗaitarwa
والسنن من الفضائل والرغائب المتعلقة بأحوال الإنسان
da hali na mutum
من نوم ويقظة
daga bacci da farke ci da sha.
وأكل وشرب
Shi a wajen fuqaha wanda shi ne ladabi.
نعم، وذكر ودعاء.
Da ambato da makamancinsa.
نعم، وعند الصوفية عبارة عن
Amma a wajen sufaye shi abin da ake nufi da ladabi shine me?
العبارة عن جمع خصال الخير
Tattara ainihin ɗabi'u na alkhairi da kyawawan ɗabi'u.
وأوصاف البر. فهو وصف جامع
Shi siffan ne siffa ce jami'a da dukkan wata siffofi, wasu siffofi masu kyawu da ɗabi'u kyawawa da ta dace da siffa ta ubudiyya ta bawa da jalala ta rububiyya.
لأوصاف مجيدة وأخلاق حميدة تناسب وصف العبودية وجلال الربوبية. فمن جمعها فقد اتصف بالآداب.
Wanda ya tattara waɗannan ɗabi'u to ya siffanta da ladabba.
وكان أديبا
Ya kasance adibi mai ladabtarwa ko kuma muta'addiban mai yin ladabi ga Allah subhanahu wata'ala
متأدبا مع الله تعالى ومع رسوله. نعم، ومع رسوله.
da manzon Allah.
والأدب بالمعنى نعم مندرج في هذا.
Amma adabi a ma'ana ta farko ya shiga ƙarƙashin wannan.
نعم، وقد جمع سيدنا رضي الله عنه الأدب
Shehu Tijjani ya tattara wancan ladabi na zahiri da na baɗini, sirri da jahari, wato koyi da mamakin amadalla da wani da yake cewa
وسرا وجهرا. ولله در القائل إذا نطقت جاءت بكل مليحة.
jadat ne ko?
نعم، جادت.
Jadat ne.
نعم.
Jadat ɗin zai fi.
نعم، جادت بكل مليحة وإن سكتت جاءت بكل مليح.
Yawwa, to idan ta yi furici sai ta yi kyauta da dukkan an ce jadar ɗin zai fi zamowa mafi balaga.
إذا نطقت جادت بكل مليح. نعم، بكل مليحة. نعم.
Yawwa, in an ce ja'at in ta yi magana zai ta zo da abin da yake kaza, amma kamar sai aka kwatanta maganar tata da darajarta da cewa kamar kyauta ma take bayarwa na wani abubuwa masu daraja.
نعم. نعم.
Shi ne zai ta bayar da dukkan wani ma'anoni masu kyawu, shi ne malihatin ɗin.
نعم، وإن سكتت جاءت بكل مليح.
Idan ta yi shiru ma sai ta zo da abin da yake mai kyawu shi. Na
ومن أدبه الظاهري
daga adabi na zahiri na Shehu Tijjani
مواظبته على ما ورد في السنة من الآداب الشرعية.
shi ne wanda zubta Shehu Tijjani da abin da ya zo a shari'a
نعم، المتعلقة بأحوال الإنسان.
wanda ta ta'allaka da hali na mutum
نعم، ومحافظته عليها بقدر الطاقة والإمكان.
da kiyayewar Shehu Tijjani a kanta gwargwadon iko da yiwa
نعم، في قيامه وقعوده واضطجاعه ومشيته وجلوسه.
cikin tsayawarsa da zamansa da kwanciyarsa da tafiyarsa da zamansa.
وما لي رضي الله عنه قط.
Ba a gan shi ba Shehu Tijjani da ɗaya ri'a ne.
نعم.
Eh, nan ka ya sama ruya ba a rawaito ba. Eh. Na ba a taba ganin Shehu Tijjani ya zauna kamar yadda yanzu Abba ya zauna haka a ce ya miƙe kafa ya miƙa wa alƙibla kafarsa.
ماد رجليه إلى القبلة. نعم.
Ba a taba ganin Shehu Tijjani ya yi saboda ladabi ga alƙibla.
وما بصق قط.
To wannan fa ladabi ne wanda ya kai matuƙa, ba wai ma a magana ake ta sunna ɗin kawai ba, ladabi ne wanda ya nutsu a cikin sunna ɗin.
نعم.
Na je.
نعم، وما بصق قط.
Amma ba sadaqaddu ba a taba ganin sa ya shimfiɗa me ba.
نعم، وهو جالس في المسجد بصق.
Ba saƙa, ok, ba a taɓa ganin Shehu Tijjani ya yi tofi a masallaci ba, kaki ya tofi a masallaci.
وهو جالس في المسجد.
Shi ne yana zaune a masallaci.
ولا رفع به صوته.
Bai taɓa ɗaga muryarsa a masallaci ba.
وما سمع أحدا
Bai taɓa jin wani kuma ya ɗaga sautinsa a cikin masallaci ba illa na hawu sai ya hana shi.
إلا نهاه. وما رأى أحدا أخل بشيء من الآداب الشريعة إلا نبهه.
Bai taɓa ganin wani ɗaya ba ya sarayar da wani abu min adabi shari'ati daga lidibba na shari'a sai Shehu Tijjani ya kwaɓe shi.
ويقول له إذا كان ممن له معرفة بها.
Yana cewa da shi idan malami ne. Na'am.
نعم، على سبيل الإنكار والتوبيه.
Ta fuskar inkari da urustawa.
أهكذا في السنة.
Haka yi zuwa sunna, abinda kai wannan daidai ya yi daidai, ya dace da sunna. Ka ga Shehu Tijjani fa kenan, ba sunna ƙarya ba, kana zagin mutane kana da awar sunna. An ce al-muslimuna man salima al-muslimuna min lisani, amma kana zagin mutane, kaga ba dan sunna ba ne kai ko? Yawwa.
ولا يحب ارتكاب شيء.
Shehu Tijjani baya so ya aibata wani abu. Duk in zaka kwaɓe dukkan wani zantuka na Shehu Tijjani ko na Shehu Ibrahim a rubuce ko a kaset, wanda shi Shehu Tijjani ya ɗaukar na kaset, ko Shehu Malam Tijjani ga misali, ko irin su Shehu Atiku sauransu, ba za ka taɓa jin zagi ba, mummunar kalma ma ba za ka ji a bakinsu ba ga wani a halittar Allah. Dole shi ne sufanci. Ba ka zo kana zagin mutane kuma kana cewa kai ne sunna. A ina? Ta ina? Ai sunna ta yi gabas, ka yi yamma da gudu. Na.
ولا يحب ارتكاب شيء.
Shehu Tijjani baya son ya aikata wani abu daga ladubban mutane wanda suke na al'adi, wanda ba a hana mutane su yi wani abu, amma dai ya zama abu ne makaskanci.
من آداب الناس العادية التي ولم ترد بها السنة.
Kuma sunna bata zo da aikata wani abu ba.
اقتصارا منه على ما ورد في الشريعة.
Saboda ya takaita akan abin da ya zo a sunna ta
وتخلقا بأخلاق السنة الرفيعة.
da kuma ɗabi'antuwa da ɗabi'u na sunna ta manzo Allah wadda take madaukakiya, sunna ta manzo Allah madaukakiya.
ومن آدابه
Yana daga ladubban Shehu Tijjani wanda yake na baɗini
الباطني الذي دلت عليه أقواله وأفعاله.
wanda zantukansa da ayyukansa suka ainihin wannan da shi.
نعم، أنه رضي الله عنه لا يختار مع الله.
Cewa shi Shehu Tijjani baya zaɓo tare da Allah.
ولا يدبر مع تدبيره شيئا.
Baya neman wani tadbiri na tare da Allah subhanahu wataala.
كما تقدم.
Ma'ana ya ce ga wani abu da za a yi kamar yadda ya gabata, ya ga Allah zai yi wani abu ya kuma ce lalle a canza wannan abu. Ma'ana sai ya ga yadda ya canza wannan alƙadarin na Allah subhanahu wataala. Na.
حتى أنه
Har sai Tijjani sai da ya kasance
إذا دعا لنفسه أو لأحد بشيء
idan ya yi addu'a ga kansa ko wani abu
مما كان مجهول العاقبة
ko kuma da abin da yake majhulul aqibati, abin sa bai gano me yake ƙarshen abin ba, ko akwai wani rabo a cikin wannan abu, sai addu'a shi ta sai ta kasance mai shi ne Allah ka zaba mu abin da ya faɗi.
أو فيه حظ كان دعاؤه طلب الخيرة من الله. ويقول لنا المرة بعد المرة لا أدعو إلا بلساني وقلبي تعالى.
Yana cewa gare mu bayan marra bayan marra ba na addu'a sai da harshe na da zuciyata tana mai sab miƙa abin ga Allah.
ويقول لا أريد شيئا ولا أطلب شيئا.
Yana cewa ba na son komai, ba na neman komai.
تفعل ما تشاء وتحكم ما تريد.
Ka aikata abin da kake so, taf'alu aikata abin da ka so ka hukunta abin da kake so.
تفعل ما تشاء وتحكم ما تريد.
Haka yake gaya wa Allah. Wato wani zai ce wannan ya muna fati da abin da ake cewa ake faɗa a turanci na cewa da ƙudutu yana tasarrufi ko a cikin wannan. To duk abin da ka ji an faɗa a cikin tasarrufi, wa amri bi amrin lahi, kamar yadda Sidi Abdulkadir Jilani mai sallallahu alaihi wasallam yake faɗa ko wa amri bi amrin lahi in qultu kun yakun, ni lamari na da lamarin Allah yake, ba shi ya danganta abin kan kansa ba. In na ce abu Allah sai ya ce a yi. To amma ne me yasa? Saboda ai Allah ne ya lamunce masa, ya zamo baya yin abin da Allah baya so. Wannan shine ka'ida. Akwai rijalut tasrifi da muke faɗa a sufanci. Ahalin tasrifi su ne wanda zaka ji an ce wani shine wakili na kaza, ko kamar yadda zuwa hadisi cewa da su ake azurta ku, da su ake wannan ɗinku, ko bihim turzaquna, da su ake azurta ku, bihim tumdaruna, da su ake muku ruwa. Za a ce wani Allah ya bashi tasrifi akan malakutinsa na kaza ko gazi na kaza. To tasrifin da ake magana tamkar guidelines ne a duniyance ma, a matsayin yanzu gwamna ya ce ga kwamishinansa na noma, ka je duk program da kaga ya dace a harkar noma ka tsaro shi ka kawo ne maka imzai, shikenan. To haka lamarin Allah ma yake a malakutinsa. In ya ce na wakilta wani a waje kaza, abin ya wuce haka. Allah ba wani abu ba zai faru ba, hatta abin da shi wannan bawan zai tunani Allah ya sani, da abin da zai kawo din ya sani. To menene yake bambanta su? Bambancin waɗanda suke tasirifin su dinga yin karama, suna canza abu, suna yin abubuwa, da irin su Shehu Tijjani wanda suka kai matuƙa a ladabi ga Allah, sun san ga abin da Allah yake so kuma ya ba su tasirifi. To amma ba za su yi tasirifin ba, sai su ce Allah abin da kake so a yi. Ko shi yasa za ka ji har suna cewa karama a gano da Wani waliyi kamar haila ce a wajen mace, dole ce, amma ba sa so take zuwa, musamman a lokacin da ba sa so ɗin. To haka ahalin tasrifi suke. Idan mutum ya kai ƙololuwa, ya san ƙarshen abu lamarin Allah kaza ne, to amma zai yi mujarati da abin da za a ci gaba da yin wannan abu har a je ƙarshe. Ma'ana ya dinga bibiyar abu har ya je ƙarshe, ya san abin da ya kasance. Kamar misali, ya san wane zai mutu bai da lafiya, ko wane zai samu rashin lafiya, sai ya dinga addu'a Allah ya bashi lafiya, Allah ya tashi kafaɗa, tare da ya san mutuwa zai yi. Saboda mai ladabi ga Allah, duk da ya yi masa kashe biya gani ba zai faɗi cewa wane fa mutuwa zai yi ba. A'a, sai dan Allah ya tashi kafaɗunsa, an Allah yadda ai zai tashi. Saboda yau haka Allah ya tsara a dinga tafiya. To duk waɗannan abubuwan in ga mutum ya faɗa to majazubi ne. Kamar yadda aka ce sharu wannan ya je a duba wani mutum ya ce to Allah ya ji kanka, Allah ya sa ka cika da imani. Shaba sharu ya ɗaka irin wannan, kaga ai ya ba fita daga al'ada. Sai ce to ga ƙasar kabari nan an shafa masa a goshinsa da harshensa da leɓensa, ai wannan ba zai tashi mutuwa ne. Sha ba haka ake ba. Masu wanda suke sun yi suluki sun wannan zai suka a sharu ba haka ake aka faɗa a gabansa. To shi ma ya faɗa da ne dan ya san zai iya ɗauka, saboda ya ga zuciyarsa mai komawa ga Allah ɗin ci. Yau shi yasa zaka ga duk wanda ya zo mutuwa in yana da sabatin zuciya sai ga yana barin wasiya. To ga wani nan, ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza.
Wa yaqulu.
Yana cewa
Inna ma ujarul khalqa bi lisani.
Ka gani, ina yin mujarati da halitta ne da harshe na. Ko da Allah ya nuna ba dan wannan ba komai ba.
Na'am, li adami kasri qulubihim.
Saboda kar na karya zuciyarsu, kaga bayanin da aka yi kenan.
وغير ذلك.
Eh, kamar duk abin da mutane za su ji kuma ka karya musu zuciya ai ba daɗi. Sai majazubi. Na? La gaira, ma'ana la gaira, ma'ana babu ba wani haka ba. Kawai kamar ka ce mu a Hausa ne ka ce kawai. In an ce la gaira ba wani haka ba kenan. A fassara ta harafi da harafi. Eh, ai kawai ma'anar ta kenan kawai. Yau jare ce ni ina mujarati ne da halitta da harshe na kawai ba dan wani abu, kawai dan kar in karya musu, shine ma'anar la gaira.
Wa taratan.
Wani lokacin kuma
Idza talabahu ahadun bid-du'a'i.
idan wani ya nemi masa addu'a, yana cewa ni ba na addu'a
Yaqulu. La ad'u. Adaban ma Allah jalla jalaluhu.
saboda ladabi ga Allah.
Wa ilman minhu.
Me yasa ya ce ba zai haka ba?
Na'am, wa ilman minhu radiyallahu anhu.
Saninsa da cewa
Na'am, ma yaktaruhu Allah.
abin da Allah ya zaba shine mafi kyau.
Na'am, mimma yaktaruhu al-abd.
Misali ka lokacin aka rama kallahu, ai wancan ce wallahi nake son ta, kuma wani ya ɗauko hanya ne kasa, kai min addu'a. To in ya san yana da isa a wajen Allah, ya yi addu'a sai Allah ya yi abin. To sai ya ce masa a'a, nema maka Allah ya maka zaɓi. Saboda ladabi ga Allah. Ba tare da cewa in yayi a faɗa ɗin Allah zai amsa domin bai saba ba. To amma mai ladabinsa makami ne yake kaiwa ga wannan. Misalin wannan kamar yaro ne da babba da ake yawan faɗa. Idan ya zo wajen wani babban mutum zai ce da shi ai ranka ya daɗe, ai ranka ya daɗe, ai kaza kaza. Abin da yake so kenan ai masa, sai ringa dan wannan abubuwan. To haka kamar muƙamin shi Tijjani, saboda ya san waye wannan mutum. Amma in yaro ƙarami ya zo mai shan nono ko wanda yake yayin baba a bani kaza, direct zai ce, ko da uban baya son ya masa wannan abu. To bambancin babban waliyi da ƙaramin waliyi kenan. In waliyi ya kai matuƙa a wajen Allah, to sai dai ya dinga sunkuyi da kai, ba zai ce ai masa ba. Ko da ya, tunda ya san, musamman in ya san Allah manufarsa akan wannan shine kaza. Na sha ba da labarin cewa Shehu Tijjani da farko da bai fuskanci ƙarshen lamarin yaya mutanen Turawa suke ba da Turkawa da suka takura masa, sai ringa ba da kuɗi da makamai ma a yaƙe su. Ya raba mutanen Fas, shi ya bar area yana Sahara. Amma da Allah ya masa fata ya ga cewa wannan mutane sai sun mallake wajen, sai ya rubuta musu wasiƙa ya ce ku miƙa kai ga lamarin Allah, wannan abun ba zai wannan ba. To saboda muƙamin shi.
Na'am.
Ina ga muka samu gaba yayi mu tsaya.
Na'am. Amma du'a.
Eh to mu je mu ƙarasa, akwai min adabi ko?
Na'am. Amma du'a.
Amma addu'a ga abin da ya zo daga shari'a Annabi sallallahu alaihi wasallama,
Bima warada an shari'i. Mimma fihi targhibun aw tarhibun.
abin da yake kwaɗaitarwa ne ko kuma tsoratarwa, ko neman kusanci ga Allah, ko saduwa ga Allah,
Aw taqarrubun. Aw usratun ila Allah jalla jalaluhu. Aw wasfu ubudiyyati.
ko siffar
Aw wasfu ubudiyyati.
ko siffanta Godiya Allah, ni bawanka ne, mabukacin ka ne, wannan duk ba wani abu ba ne.
Min izhar faqatin.
Shine na nuna talaucin kai zuwa ga Allah Da kuma tamalluki, Allah ka san ne ni bawanka ne, Allah kaza kaza kaza.
وتملك. Wa tadarru'i.
Da kankan da kai.
Wa khudu'i lillahi subhanahu.
Da kaskan da kai ga Allah.
Wa kaza talab at-tawbati.
Haka nan neman tuba.
Wal maghfirati.
Da gafara.
Wal rahmati.
Da rahama.
Wal qabul minhu jalla jalaluhu.
Da neman karɓuwa a wajen Allah.
Wa nahu zalika.
Da makamancin wannan.
Fala yazalu lahijan bihi.
Shehu Tijjani bai gushe bai ko da shi yana mai furuci da wannan.
Radiban bihi qalbuhu.
Raɗaban bihi kalbu, zuciyarsa tana mai ainihin ko kuma waɗayiban mu ya ce waɗayiban, amma ko waɗiban zai iya zama haka.
Na'am.
Eh, yana mai zuciyarsa tana mai daɗi da wannan.
Wa lisanuhu.
Da harshensa.
Wa yaqulu.
Ko kuma raɗiban, ko kuma za a iya zama raɗiban ɗin zai zama mafi daidai ɗin.
Na'am.
Raɗiban bihi kalbu, wanda zuciyarsa ta gama jikewa da wannan abin, haka harshensa ya gama jikewa.
Na'am.
Wai kuli yana cewa inda Laysa fi ikhtiyarin, laysa fi Shi wannan duk babu zaɓi ga Allah, kai dai ka miƙa masa.
Inna zalika kullahu. fihi ikhtiyarun ma Allah. Li'anna ma'murun bihi shar'an.
La'annahu ma'murun, domin abu ne da aka umarci shi a shari'a kai.
Wa kathiran ma yajri ala lisanihi bid-du'a.
Ko Ku roƙe shi tadarru'a wa khufiya, ko Allah yake faɗa ɗin nan duk.
Na'am.
Na
Wa kathiran ma yajri ala lisanihi bid-du'a.
Da yawa yana addu'a sa tana gudana akan wannan.
Na'am. Allah yaqbalu alayka.
Shi ne abin shi da yake faɗa, Allah ya karɓa maka.
Bi fahmi qawlihi wa
Da falalarsa da rabarsa. Haka yi shi da yawan addu'a sa ke nan Allah ta'ala. Wato a wannan satukan namu akwai abubuwa da suke ta faruwa na rashin ainihin ladabi ga shugaba sallallahu alaihi wasallam da kuma raina wayo na yan ɗariƙa sufaye, musamman Tijjana da Kadirawa da sauran ma dai mabiyan musulmi, da yake faruwa a wannan gari namu na Kano da ma Najeriya ga baki ɗaya, musamman lamarin yan izalar nan da suka matsa mutane da kafirtawa da wulaƙanta mutane da kuma raina hankali. An ce a zuwa ya haɗin kai, an ce a zuwa ya haɗin kai, duk wanda ya keta lamarin manzon Allah a keta shi. An yi ɗaya, an yi biyu, an yi uku, Tijjanawa sun kau da kansu, an kama mutanen sun ma ba kau da kai, su ne waɗanda suka ɗauka da hannunsu duk wanda ya keta lamarin manzon Allah suka kai shi gaban shari'a aka hukunta shi. Bidaya daga wancan shi Abdul da wannan na maƙocin nan namu na Sharifai Yara, muka kai su aka yi musu hukunci. Lamarin ya kan Kadirawa suka haɗa kai da Tijjana da ɗan izala da baki ɗaya. Malam Abdul Jabbar da ake gani ya yi suwal adabi ga lamarin manzo Allah sallama, aka kai shi gaban shari'a. Inda muna da saɓani da wasu akan hukunce-hukuncen da aka yi, musamman ni ina da wani ra'ayi na daban game da hukuncin da aka yi masa, amma muka miƙa kai. Kuma naku yanzu ya zo ya yi, kun ɗaure masa gindi, kun tare ma kuna yi mai da shi kamar wani icon, ya zama kamar wani celebrity ma yanzu, saboda abin da ya yi na cin mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zama wani celebrity, ana girmama shi, a shi da lacca, ana rungumar shi. Kuma saboda rashin kunya, a ranar da kuka yi wannan kuma kun yi wai taro cewa wai a zo a haɗa kai, malaman musulmi su haɗa kai, wai a zo a cimma wasu kamar su wanda suke yan ƙur'ani irin su masu suka da waye, wai a haɗa kai a gabayansu. To muna gaya muku saƙon ɗan izala, yan salafiya, wallahi wallahi daga yau ko shedan ba za mu haɗa hannu da ku mu yaƙa ba, ba musulmi ba, ko shedan ku je ku yaƙe shi, mu ma za mu yaƙe shi ta fannin mu, amma haɗa kai da ku har abada babu shi, saboda abin naku cin amana ne, iskanci ne da son zuciya. Alal aƙalli in gata za ku yi wanda ya muku wannan wulaƙancin, ku ce da shi ku kama shi, kuma za ku yi masa gatan cewa da ba za a yi masa hukunci mai zafi, alal aƙalla ya yi masa wani ɗauri na watanni, kuma a yi masa wani ƙaidi na wa'azi na wani lokaci. Ku ce eh, ya yi rashin ladabi ga manzon Allah, to amma wannan ɗin ma ba za ta samu ba. Sai kuka koma gefe kuka musana da sa'an da fitowa fili kuna cewa akan aƙidarsa kuke, kuma duk abin da ya faɗa kuna tare da shi. Kaga ƙarshen halaka kenan. To muna gaya muku saƙonmu, 'yan ƙur'aniyun, 'yan shi'a, 'yan Ƙadiriya, 'yan Tijjaniya, da duk wani mai son manzo Allah, amma ɗan basalafan ne kai baka tare da wannan ra'ayoyi da cin mutuncin manzo Allah, to wannan shine haɗin kai.
Duk abin da ya wadanci ba za ka kirawo wanda ya ce la ilaha illallah ba, ba sunansa haɗin kai ba. Muna faɗa sunansa haɗin baki ko taron dangi. Kuma shi ne asalin haddasa fitina, ka ware wani daban ka ce shi sai an yaƙe shi. Manzon Allah bai wannan ba, kuma bai koya mana wannan ba. Musamman muna ƙasa wadda take mai muta'addidatul adiyan, muta'addidatul aqida. Da haka dole kowa ka haƙura ka bashi dama ya yancin sa, ya addinin sa yadda ya kamata. Ba wani maganar wani mutum ya zo a danne shi, ko ɗan mukulli yake bautawa ƙarshe kenan. Wallahi ya zo ya ce ba zai zage mu ba, zai ci mutuncin mu ko ba zai ci mutuncin abin da muke so ba, za mu zauna da shi lafiya. Yan ƙur'aniyun in suka muka zauna da su, su kafirta mu, su kafirta iyayen mu, ba su ci mutuncin annabi ba, za mu zauna da su lafiya. Yan shi'a in dai ba za mu zauna da su mai mutunci ba, za su zagi sahabbai, su ma za su zagi sahabbai su je shi ɗaki su kulle, amma suka ta a fili mu ba za mu yi. Balle ma abin da zai baka mamaki shine duk zagin nan da ake magana, zagin yan shi'a suna zagin sahabbai ko qur'aniyun suna kaza kaza, ba za ka taɓa ji ba na wanda zai iya kawo maka ko a ƙasar cewa da ya zagi wani, saboda su suna san meye usuli na adabul ikhtilafi da mu'amala. Ba zan zo duk muna faɗa da babanka kai kuma muna mutunci da kai, ko muna faɗa da ɗan uwanka da muna mutunci da kai, kuma zo ta cin mutuncinsa ba. To in na ci mutuncinsa, wa na ci mutunci? Kai na ci mutunci. To babu mu babu ku a haɗin kai sai ran da kuka yadda kun aje kafirtawa da bid'antarwa, kun dawo cewa kowa musulmi ne amma kowa ya fahimci su, sannan za mu tafi da ku. Wanda ya yarda mai wannan mu'amalar da shi za mu mu'amala da shi. Wannan shi ne zance na gaskiya. Don haka ma mun shirya taro na zanga-zanga mutum miliyan 1 a Kano ranar 26 ga wata, ma'ana ranar Lahadi ta sama. Ta kuta ce za mu ƙara yin ta wata. Muna kira ga mawaƙa da sauran duk al'ummar musulmi su fito girmama manzon Allah a wannan ranar a cikin garin Kano, musamman titunan namu na cikin gari, na cikin birni. Insha Allah za mu yi wannan saboda girmama lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine magana ta gaskiya. Kuma daga yau nan gaba za mu.